أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 15 ga watan Zulƙa'ada, watan 11, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 5, watan Mai, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar, wanda littafi ne na sharhi ga Muntakal Akhbar na Abul Barakat Abdulsalam a Ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam Ibn Taymiyya, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake a unguwar Utako a nan Abuja, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Jama'a, littafi ne na Muhammad ibn Ali Shaukani kamar da muka sani, wanda muna babubuka waɗanda suke magana game da tsarki, wanda muna babubuka masu magana akan ahkamut takhalli na kama ruwa, wanda a karatunmu da gabata mai karatu a babi na 14. Yau kuma za mu tashi babi na 15. Babi na 15. Na 14 shine wanda malam ce babu nahayi an yastanjiya bi mat'umin aw bima lahu hurma, hani akan mutum ya kama ruwa da wani abu wanda yake abinci ko yake da alharma. To yau za mu tashi babi na 15. Babi na 15, mala ya ce babu ma la yastanji ko babu ma la yustanja bi li najasati, babi wanda abinda ba a kama ruwa da shi saboda me? Saboda najasar shi. Na 14 ba a kama ruwa da shi saboda abinci ne ko yana da alfarma. Shi kuma wannan ba abinci ba ne amma najasa ne ma. Kun gane? Ta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الخامس عشر، باب ما لا يستنجى به لنجاسته. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجد، فأخذت روثة فأتيته بها.
فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال: هذه ركس. رواه أحمد والبخاري والترمذي والنسائي، وزاد فيه أحمد في رواية له: ائتني بحجر. Wannan hadisi wanda mala ya buɗe wannan babi da shi, wanda ya kira babi na abin da ba a tsarki da shi saboda najasar shi, sai ya fara da hadisi na farko wanda shine hadisi na 113 tun fara karatunmu a farkon wannan littafi. Babu bukka kuma wannan shine babi na 39. Duk da cewa nan kun ga babi na 15, ai in ba ku manta ba akwai manya-manyan babubuka, babu tahara, babu kaza, ko ba haka ba? To wannan shine babi na biyar. Ƙarƙashin babi na biyar, to wannan shine babi na 15. To nan mala ya ce daga ɗan Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'udin kenan, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo alga'ida, wurin da ake bayan gari. Alga'ida mun sha bayani shine rami inda jama'a suke zuwa domin biyan buƙata. Saboda yawan isti'imali yau da gobe, da an ce mutum ya tafi algha'id an san ya tafi biyan buƙata, har aka mai da sunan biyan buƙata ɗin da sunan wannan wurin. Kun gane ko jama'a? Kamar ko mu ga Hausa muna da wannan ai, sai a ce bayan ɗaki, ya zagaya bayan ɗaki, saboda ga al'ada a can wancan lokaci a makewayi bayan ɗaki ake yi ko bayan gida duka. Kun gane ko jama'a? To shine. To da Annabi ya zo ya ce, Abdullahi Mas'ud sai ya ce, sai ya umarce ni in zo mashi da dutse uku. Sai na tafi ni bin ina nema, sai ni samu fawajattu hajaraini, sai ni samu dutse biyu, nin nemi na uku, abin da Bahaushe ke tawai ƙaurawan bai, nin nema dama da hagu ban ga dutse na uku ba. Allah yana da hikima, wani ilimi ne zai fito. Ban samu na ukun ba, sai ni gani kashin dabba, muna ji ko? Sai ni ga kashin rausa, sai na haɗa ni zo cikon uku kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi dutse biyu, sai ya jifa da wannan kashin dabba ɗin busasshe. Annabi ya ce wannan najasa ne. Kun ga wannan shine mahallin shahid. Najasa ne, ba a tsarki da najasa, ba a tsarkin hoge da najasa. Kamar da muka sha faɗa, mutum ne ya yi bayan gari a karamakum Allah, ya wanke da fitsari. Ai wannan ma ya zama cikin masal da ake ba da, ai wannan ya yi kashi ne ya wanke da fitsari, ma'ana bai ba ai komai ba, ko ba haka ba? To kun ga dai mahallin shahid shine wa qala, sai Annabi ya ce hadhihi riks, wannan najasa ne, ma'ana ba a kama ruwa da najasa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, hadisi mai lamba ta 146 a juz'i na 6 na Musnad nashi. Imam Bukhari shi ma kawo shi a cikin Sahih nashi, hadisi mai lamba ta 156. Imam Tirmidhi shi ma ya kawo shi a cikin Sunan nashi, hadisi mai lamba ta 17. Imam Nasa'i ya kawo shi shi ma a cikin Sunan nashi a hadisi mai lamba ta 42. To wa zada fihi Ahmad. Amma a ruwayar da Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi akwai ƙari wadda ta bambanta da ruwayar Bukhari da ruwayar Tirmidhi da ruwayar Nasa'i. Me ƙarin da Imam Ahmad ya kawo? Shine a nan yake cewa fi riwayatin lahu, a wata riwaya tashi, ashe akwai riwayar da babu wannan ƙari wanda yake daidai take da ta wa'ancan su Bukhari da Tirmidhi da Nasa'i. Amma riwayar shi ta biyu wadda shi yake banta da ita, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa itini bi hajar, zo man da dutse. Annabi ya yi jifa da shi sai ya zo da dutse. Kun ga wannan ruwaya in ba ku manta ba, a babi na 12 da muka karanta, Ita ce dalili na waɗanda suka tafi akan cewa lalle mutum in zai yin tsarki na hoge, aƙalla shai minimum ya yi da dutse uku. Dan da annabi ya jifa da dutse, abin nan kashi, kun ga dutse biyu ya saura a hannun shi. Annabi bai ce ai ko wannan ya isa ba, sai ya ce mai zo man da na uku. Sai ya nuna cewa aƙalla abin da ake buƙata mutum in zai tsarki na hoge ya yi da dutse uku. Wannan ƙari, kun ga a ko da yaushe jama'a, ƙari ana son dan shi ne kuke ganin malamai ba su wasa da ƙari. A koyaushe ƙari ga ruwaya ilimi yake ƙarawa. Kun gane? Shine wata ƙa'ida usuliya take cewa man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Kai dan baka sani ba, idan wani amintacce ya ce ya sani, to baka ce wallahi babu. Babu ƙa'ida ce ta mahaukaci. Iyaka iliminka kenan. To in wani ya zo da ƙarin da baka san shi ba, aka tabbatar da wannan ƙari ya inganta, sai a yi aiki da shi. Don haka kun ga ruwayar Bukhari da ruwayar Tirmidhi da ruwayar Nasa'i, ita babu wannan ƙari. To amma Imamu Ahmad ya ruwaito ruwaya wadda su ba su ruwaito wannan ƙari ba, shine itini bi hajar, zoman da dutse, ba rabu da wannan. Kun gane? To kun ga dai mahallin shahid inda yake ko? To malam nan a saboda ya gaya muna wannan hadisi, mun karanta shi can baya, mun ji ingancin shi, balle ma kai ka hadisi ingantacce ne. Don haka yanzu direct zai shiga cikin bayani na fiqihu da dalilin da ya sa malam ya kawo wannan hadisi. Malam ya ce qauluhu falam ajid, can da ya ce ban samu, can da Abdullahi Mas'ud ya ce ban samu dutse na uku ba, fi riwayatin li Bukhari, ga riwayar Buhari cewa ya falam ajidhu. Ku duba duk da zamiri sai da ga riwayar Buhari cewa yayi ban same shi ba, kun ga akwai lamiri ko? Yace wa zamiru, zamiri nan lil hajar, yana koma ma dutse. Walam ajidhu, ai ban samu dutsen nan ba. Qauluhu, can da ya ce fa akhastu rawsatan, sai ni doki kashi. Zada ibn Huzaima, kun ga ashe kuma Ibn Huzaima ya rawaito wannan. Shi ma Ibn Huzaima a cikin sahih nashi, sanannen littafin nan da ya shahara da Sahihu Ibn Huzaima, hadisi mai lamba ta 70, fi riwayatin lahu, ga wata riwayar da yake banta da ita, fi hadha hadis, ta wannan hadisi, annaha kanat rawsata himar, wannan kashin kashin jaki ne. Kun ga ko an samu wata ziyada ilimi. Kun ga ya nuna mana kenan kashin jaki najasa ne, ba a tsarki da shi. Wani qalat Taimi anna ghawsa mukhtassun bima yakunu min al-khayli wal bighal wal hamir. Idan ka ji an ce wani malamin lugha ne ana ce mai Taimi, ya ce duk ka ji an yi magana rausa, to ana nufin ko dai kashin jaki ko na alfadari ko na mi ko na doki, shi ake ce rausa. Qauluhu, can da ya ce wa alqa ar-rausa, annabi ya jifa da wannan kashin. Istadalla bihi Tahawi, Imam Tahawi ya abin nan ya kawo hujja da shi a cikin sharhin shi na Sharhu Ma'anil Athar ala adami wujubi thalath, na cewa ba wajibi ne a yi amfani da dutse uku ba, shine hujja. Wala Allah Imam Tahawi bai ga wannan ziyada ba, ko kuma wannan ziyada bata inganta wajen shi ba. Kun gane? Wa qad sabaqa ar-raddu alayhi bi riwayati Ahmad al-mazkura, Ahmad al-mazkura ha huna fi bab ilhaq ma kana fi ma'ana al-ahjar. Yace ai raddi ya gabata ga riwayar da muka kawo ta Imam Ahmad wadda aka ambata a can babi na 12, inda babin da ya magana fi babi babu ilhaqi ma kana fi ma'anar ahjar, ko babin cewa ana iya amfani da wani abu ba dole sai dutse ba. Muka ce irin tishu, irin toilet paper, irin tsumma, irin kara, irin toto, duk dai wani abin da yana iya tsarkakewa, ko ba haka ba? To nan mun yi bayanin cewa ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jifa da wannan abin da ya ce ka kawo binta uku, Don haka kun ga hujja ce. Imamu Tahawi nan hujja istidlalin da yayi an rinjaye shi a nan. Qauluhu, can da annabi ya faɗa ya ce hadhihi riksun, hadhihi riksun, wannan najasa ne. Ar-riksu bi ƙasar ra'i wa iskanil kafi, qila hiya lughatun fi rijsin, wa yadullu alayhi riwayat Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah fi hadha al-hadith, fa innaha indahuma bil jim. Yace nan da ya ce riks, wasu malamai sun tafi akan cewa dialect ne na Larabawa, wata luga ce ta Larabawa. Kun san kamar da kuka san yaruka, idan yare ya yi faɗi zai ta samun dialect daban-daban. A Hausa akwai, a Nufanci akwai, ko ba haka ba? Dialect ɗin kowane za ka samu akwai inda generally kowa haka yake cewa, amma akwai wata magana da ka ji an ce kaza, to kaza ne. Yanzu Katsinawa da sun ce a abin nan margani ko margani suke ce ma legs, na san baka tsine ne margayi ko sai ce ko margani ko a gani ma kai ma baka tsine ne. Akwai kalmomin da ko wannan da kaji wannan kaza ne, kun gane ko? Dialect. Yanzu kamar da Kanawa ke cewa a bincike, kuma wasu suna cewa binkice. Ya ka sai haka ne? Kun yadda da haka? Eh, suna cewa bincike. To kun ga duk dialect ne, kuma duk har cikin rubutu zaka samu wani ya rubuta haka. Ko yawwa, kun sa akwai masu cewa yakwa, akwai masu cewa yakwa ko? To shine ya ce to kamar da ana cewa rijisun, su ma wasu Laraba suna cewa riksun, maimakon jimun sai su maida ta ne kafin. To ya ce wata ruwaya ce, ya ce abin da ke nuna cewa lalle dialect ne, wata luga ce ta Larabawa, akwai ruwaya Ibn Majah da Ibn Huzaima wadda shi bai kawo riksun ɗin nan ba, da jimun ya kawo ta, sai nuna maka cewa lalle haka ɗin ne. Yanzu kamar Misrawa, kun ga ai suna mai da jimun ga, ko ba haka ba? Wani har cikin karatu wani lokaci wannan dialect ɗin yana ƙwacewa. Akwai wani malami da ke cewa ja'alna minal mu'sirati ma'an saggaga, saggaga. Abin ya ƙwace mashi, maimakon ce sajjaja sai ce saggaga. Kuma abin nan karatu har yanzu yana nan shekara fiye da baka san iyaka ba. To don haka shine suke gani, suka ce to abin da ke ƙara nuna haka, akwai ruwaya Ibn Majah da Ibn Khuzaima wadda ta kawo jimun, wanda shine standard a ce ma rijis abin nan najasa. Wa qala Ibn Battal: lam ara hadha al-harfa fi al-lugha, yani riks. Wa ta'aqqabahu Abu Abd al-Malik bi anna ma'anahu ar-radd fi halati at-taharati ila halati an-najasa. Qala Allah ta'ala: urkisu fiha, ay ruddu. Akwai wani malami na luga ana ce mai Ibn Battal, sanannen malami ne, za ka gan shi cikin magana in ana munaza'a ta luga. Ya ce shi wannan kalma ta riksun, ta jimun a mai da ita kafin, ya ce bai taɓa gani ba. To shi ma akwai wani Abu Abdulmalik, ko shi zakakurin malami ne wajen lugha, shi ma ya bibiye ce, ya ce a baka dai sani ba, abinda baka sani ba baka cewa babu. Ya ce ana cewa haka don ma'anar riksun shine mai da wani abu daga wani abu ya dawo wani abu. Don haka kashin dabba ai da abinci ne ta ci da mai tsarki, daga nan ya juya mi ya yi tone ya koma najasa, don shi ne ake ce mai riksun, waton abincin da ya tone ya koma najasa. Sai ya kawo hujja da ayar Qur'ani a can cikin Suratul Nisa'i, inda Allah ke cewa kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha.
Duk lokacin da suka dawo abin nan, suka mai da abin dawo wajen fitina, sai a maida su a cikin fitinar da suka nema. To don haka wannan shi ya nuna maka lalle dai ɗin kashin shi ake ce ma najasa, ita ake ce ma arix. Ay ruddu, sai a maida su. Qala al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, mai Bulugul Maram, mai Fathul Bari, wanda wannan magana a cikin Fathul Bari ya faɗe ta a juz'i na 1 shafi na 258, yake cewa walau sabata ma qala lakana bi fatihi ra'i yuqalu arkasahu riksan idza raddahu. In dai har haka ya tabbata, to kamata ya zama da wara'un fata, a ce raksun shine ga ma'auni na me a sarf. Kun gane? Idza raddahu, in ya koma. Wa fi riwayat Tirmizi, ga wata riwaya ta Tirmizi, hadha riksun ya'ani najisun, najisan. Wannan riksun ne, sai ya ce ma'anar riksun najas. Wa agraban Nasa'i, Imamun Nasa'i shi kan, wato an ka ce agraba, wato mutum ya je nesa, ya kawo wani bakon abu wanda ya saba ma kowa, ya yi nisa ga mama ma'ana ɗin. Kun gane? Wadda shi kaɗai yake da wannan ma'ana ɗin. Shi mi Imamun Nasa'i ya zo da shi, ya ce faƙala arrikisu ta'amul jinni. Arriks shine abincin aljannu. Amma ni ina ganin nan babu wani igrab nan. Ai in ba ku manta ba, babin da muka wuce nan an ambaci cewa aljannu sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu abinci da su da dabbobinsu, sai sanya musu ƙashi, su aljannu shine abincinsu. Najasa abincin dabbo, abin nan, kashin dabbobi shine mi? Shine. To wala Allah maimakon ya ce ariksu najasa wahiya fi nafsil waqt ta'amul jinni, kun gane? Sai kawai ce ta'amul jinni ila. Kun gane ko jama'a? Fala garaba. Qala al-hafiz wa hadha in thabata fi al-lugha fa huwa mudhih lil ishkal. Malan Ibn Hajar ya ce in dai wannan ya tabbata ga lugha ana ce ma riksun najis, to ya ce ya ja an kuranye matsala shikenan. Wa fil qamus ar-riksu raddu shay'i maqluban wa qalbu awwalihi ala akhirih wa shaddu ar-rikasi wa huwa hablun yushtaddu fi khatm al-jamali ila rusgi ko rasgi ko risgi, duka ana cewa ila rusgi yadayhi fayudayyiqu alayhi fayabqa ra'sahu mu'allaqa wa bil kasri an najas. Intaha. A qamus, wannan Qamusul Muhit yake ce an ka ce a riks shine mai da wani abu a yi tonin din shi down, maqlub, a mai da sama ƙasa, ko a mai da farkon shi ya zamo ƙarshe, a yi dai in ikasin shi. Akwai idan Larabawa suka ce arikas, suna amfani da ita wata da baibiya wadda ake sa maraƙumi daga bakin shi wajen linzamin shi, wannan linzamin nashi sai a ɗaure linzami, sai a sauko da igiya a ɗaure ta da yatsun gaba na raƙumi, sai ya zama kamar an allake kan shi, ya zama bai wani juye-juye balle ya ci abinci ko ya abin nan. Kun gane ko? To wannan ana ce mata arikas ko ita. To dai in an ka ce a riksu an najis da wa ra'un kasara, ba a raksu ba. Inda ra'un ne yana nuhin juya abu zuwa wani abu. Kun gane? Magana ta ƙare. Wa qad zakara ash-Shazakuni anna fil hadisi tadlisan wa qala innahu lam yasma' fi at-tadlis bi akhfa minhu wa qad raddahu fil fath falyarja ilayhi. Mamu Azzakuni ya ambata Mun gane ko? Ana ce mashi Abu Ayyub, sunan shi Sulaiman ibn Dawud ibn Bishr Ibn Ziyad, a mutumin Basara ne, kuma Hafiz ne, yana da hadisai ƙwaran gaske, amma duk da haka dai malamai dai suka ce da'ifi ne. Kun gane? Ya ambata akan cewa wannan akwai tadlisi cikin shi. Tadlisi shine a ɓoye rawi. Akwai tadlisin rawi, kun gane ko? Tadlis kala-kala na mutum ya ɓoye sunan wani rawi, ya ambace shi ƙila da wani suna wanda bai shahara da shi ba, ko ya kira shi da laƙabin shi kuma ƙila ya shahara da ainihin sunan shi, ko ya kira shi da alkunyan shi kuma ƙila ainihin sunan shi ya shahara da shi. Kun gane? To shi ake ce tadlis, saboda kada wani daga cikin malamai ya da'afa shi, saboda a wajen wane mutumin nan da'ifi ne, sai ya ƙi kiran shi da sunan shi. To amma dai wannan magana Imam Ibn Hajar ya bibiye ta, ba haka ba ne, babu tadlisi. Wal hadithu yadullu ala al-man'i min al-istijmar bir-rawsa wa qad taqaddama al-kalamu fihi alayhi. Yace dai in nutshell, a taƙaice, in summary, zubda, wannan dai duka karatun da yake son ka gane da yawo da yayi da mu a cikin luga, cikin kamus, magana Ibn Battal, magana Abdul Malik, magana Ashazakuni, magana wa magana, dai abin da yake son ya faɗa a wannan babi shine cewa hadisin nan na Abdullahi ibn Mas'ud yana nuni, yana karantar da mu akan hani da yin tsarki da kashin dabba saboda najasa ce. Shikenan. Wa qala, annabi ya ce hadhihi riks, shine mahallu shahidi, wannan najasa ce. Don haka ashe jama'a, yanzu in ba ku manta ba, ku duba yadda malam yake progressing tun daga can da ya zo muna abubuwan da ake tsarki da su. Ana tsarki da ruwa, ana tsarki da dutse, ana tsarki da kaza, sai ya zo wajen duwatsu. Shin ya halatta a yi amfani da wani abin da ba dutse ba makwahin dutse? Ya gaya muna ana iya, ya kawo hadisi akan wannan. Bayan wannan, me aƙalla minimum da ya kamata a yi amfani da shi shine dutse uku. Ya kawo muna maganganun malamai na cewa in akwai dutse babba ne yana da shape daban-daban wanda abin nan damshin najasa bai kai wani gefe, za ka yi amfani da ɗaya, amma dai ya zama wurin ya tsarkaka. Sannan ya zo muna da magana cewa da an ka kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashin dabba ya jifa shi, ya ce wannan abincin abin nan dabbobin aljannu ne. Sai ya nuna abinci ashe yana da alhorma, kada a mutum ya yi tsarkin hoge da abin da yake da ma'anar abinci, kamar busasshen biredi ko busassen masa ko karas ko wani abinci mutum ya abin saboda yana da alharma. Kai da duk wani abin da ake ce maka yana da alharma, mutum bai kamata ya yi tsarki da shi ba. Sai a wannan babi malam ya kawo muna ashe cewa ba a tsarki da najasa kuma haka har wa yau. Can an ce muna ba a tsarki da abinci, to yanzu ga ƙari, ita ma najasa ko da busassa ce ba za a yi amfani da ita ba, amfani da najasa a tsarkake najasa. Wannan shi ne. Mun fahimci wannan babin, to sai mu je na gaba. Albabu sadisu ashar, babul istinja'i bil ma'i. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. متفق عليه. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kan shi wajen fitar da shi, haka Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Don haka hadisi ne ingantacce daga Sayyidina Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mishi yadda.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance sai zo da tsarki da abin da yake najasa. Don haka tun daga kashi, duk wani abin da ake ce maka najasa, to kaga ko fitsari tun na an kawo kenan, ashe bai halatta a yi da fitsari ba. A babi na 16 sai kawo muna yin tsarki da ruwa, wanda wani zai gani kamar shine asali, to sai a ƙarshen babubukan ma ya kawo. To fatar Allah ya samu dace. Malam, ƙarin bayani? To insha Allah. To akwai tambaya ko ƙarin bayani? Bismillah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allahumma amin. Eh.